Akwai wannan mai tambayar yana cewa mutum ne ya yi wa matarsa saki biyu, amma sai iyayenta suka raba auren akan cewar saki uku ne ya yi, saki uku ne ya mata. Ina matsayin auren? To kaga kenan maganarsa ta nuna yana korafi, yana korafi, korafi kuwa ba mai warware ta sai alkali. To ya ce ya saki matarsa saki biyu, iyaye sun ce uku ne. To kaga yana korafin iyaye sun hukunta wani abu saɓanin abin da shi ya yi. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka hukunta wani abu ba tare da ka ji sassa biyu ba. Shi yasa magana in ta shafi aure takan kasancewa ta gaban alkali ya fi sauƙi. Idan ya zama akwai korafi, to babu mai warware magana korafi sai alkali. Annabi ya hana kai hukunci sai ka ji bayanin sassa biyu. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2600. Bayan da za a yi a samu saɓani ba tare da akwai rashin fahimta ba. Shi saki biyu, su kuma sun ce uku, kaga alkali zai raba gardama. Duk da cewa asali a sunnar Manzon Allah, idan aka samu jayayya a tsakanin mace da miji game da adadin saki, to hujja tana gefen miji, hujja tana gefen miji. Mace ba ta da damar maganar ta ta karɓu sai ta kawo shaida. Asali waye wanda Allah ya ba shi damar yin saki? Miji ne, ba mata ba. Saboda haka idan mace ta ce mijinta ya sake ta saki uku, sai ya ce ɗaya ne, a ka'ida ta musulunci maganar miji za a ɗauka, domin dama can igiyar a hannunsa take, ba nata ba ne. Ita tana iya zakalkalewa don ba ta son shi, ta dukunkuno guda ukun ta ce duka ne. Saboda haka asali ana ɗaukan maganar miji ne idan magana ta shafi saki. Amma idan magana ta shafi idda fa, sai a ɗauki maganar mace. Kwanan nan akwai mutumin da ya saki matarsa, ya bari sai da ta kai kwana 40, sai ya taho, na mayar da ke. Ta ce ai na gama idda jiya. Sai ce ai biki isa ba. To shi yana ganin ai kwanakin da ya yi na saki bai kai a ce ta gama idda ba. To a shari'a ko a wata guda mace na iya gama idda, saboda akwai mace wanda take jini. Idan mace na jini, to iddar ta jini uku ne. Duk mace da take haila, haila uku shine iddarta. To wata kuwa a bayan kwana 10 tana iya haila, bayan wata kwana 10 tana iya haila, bayan wani kwana 10 tana iya haila. Kaga ta yi uku, in ta yi wanka an gama. Saboda haka idan irin wannan ya faru, sai aka zo gaban alkali, mace ta ce ta gama idda, miji ya ce ba ta gama ba. To maganan wa za a ɗauka? Maganan mace, don idda yana gefen mata ne. Saboda haka mace in ta ce na gama idda, magana ta ƙare. Kuma in mace ta ce tana haila, miji bai isa ya ce sai kin nuna min ba. Ka'ida ne wannan gefen Allah ya rinjayar da su, gefe kuma na saki yana hannun miji ne. Sai wannan tambayar ya ce mutum ne sana'arsa ta shafi sanya ruwa a baki sannan ya yi feshi, ina hukuncin azuminsa? Maimakon ya fito ya ce kamar mai guga kenan ko? Ya kamata ya magana akan mai guga, ya zuba ruwa a bakinsa ya fesa makaya yana guga. To ya hukuncin haka da azumi? To ya kamata mu tuna abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, tilka hududullahi fala taqrabuha. Duk sa'ilin da aka ce Allah ya yi iyaka, to ka nisance shi. Wannan kuwa ya shafi addini ne gaba ɗaya, shi yasa ayar ta shafi duk iyakokin Allah. Tilka hududullahi fala taqrabuha, iyakokin Allah kar ku kusance su. Saboda haka in ka dawo hatta ta hadisan manzon Allah, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake karantar da alwala, sai ya ce balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Idan kana alwala ka zo shekan ruwa, ka tsananta. Ana son ka tsananta shekan ruwa saboda ruwan ya shiga karan hancinka sannan ka fyaci. Manzon Allah ce sai dai fa in kana azumi. Ashe kaga tunda aka ce a alwala kar ka tsananta shekan ruwa, alwala ibada ce, kar ka tsananta shekan ruwa saboda azumin. To bari kuma wanda yake guga, ai kamata ya nemo ruwa ya ringa sa yatsa yana yayyafawa, maimakon ya riƙa kurban ruwan wanda shaidan yana iya matsa bakinsa sai ruwan ya wuce makogoronsa.
Wannan ya ce ina hukuncin mawaƙin da yake yi wa annabi kirari, yana cewa kai ne farko, kai ne ƙarshe, kai ne sama, kai ne ƙasa. Babu shakka wannan shirka ce. Yana daga cikin abin da yake sa waƙa ta haramta. Waƙa tana haramta ta la'akari da kalmomin mawaƙi, ta la'akari da amfani da kiɗe-kiɗe, ta la'akari da kamanta al'amarinsa da na fasikai. Waɗannan duka ukun suna tabbatar da haramcin waƙa. Wannan yana cikin littafin Taharimu Alati Tarbi, shafin 181. Littafi ne musamman akan kiɗa da waƙa da rawa da sauransu. In ka duba duk zaka gani. Kuma ijma'an duk malaman sunna sun tabbatar haramun ne. Haramun ne mutum ya yi yabo ga manzon Allah ya bashi matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba gwaninta bace, ba gwaninta bace. Ka bar manzon Allah a matsayin da Allah ya bar masa. Duk yanda ka kai ga son annabi, ba ka kai mahaliccinsa ba. Ashe yabon da Allah ya ma annabi ya fi yabon da kai za ka yi mishi. Allah ya samu gane. Ina hukuncin masu gidajen mai da suke sa waƙoƙi da kaɗe-kaɗe akan cewar wai suna kiran kasuwa? Haka ne, kwaikwayon kafirai ne. Bai kamata ma musulmi ya ɗauki wannan ba. Kamata ya idan kafirai sun ɗauki wani salo, mu kuma mu saba mar, saboda mu yi amfani da wannan hanya kuma ta kiran mutane. Za ka ga musulmai da yawa suna da Allah ya musu arziki, amma za ka ga a wuraren da suka bubbuɗe kiɗe-kiɗe suke sawa. Kiɗe-kiɗe wannan kamar godiya suke ma Allah kenan, kuma Allah yana ganin su. A ganin su abin kunya ne, abin kunya ne a ce kai musulmi ka buɗe naka supermarket, saboda haka sai ka sa kira al-Qur'ani, wai abin kunya ne. Za a kira ka dan ta'adda ko a kira ka da wata suna mara kyau. To ai a kira ka masoyin Allah da manzon shi ya fi a kira ka masoyin shedan da mabiyansa. Saboda haka za a sa kiɗa da waƙa maimakon kai a matsayinka na musulmi ka yi ma Allah godiya ka sa kira'a ko wani abu. Allah ya sa mu gane. So babu shakka wannan haɗari ne, yana daga cikin abin da malamai suka tsawatar a kai. Yana cikin Kitabul Majmu' Fatawa, mujalla na 11, shafi na 535. Sai wannan na ƙarshe ya ce mutum ne ya yanka kaza, ya yanka wuyanta kuma ya ajiye shi, sai ya shiga ɗaki. Kafin ya fito sai kaza ta tafi. Shi ne ce to ya zai yi? Ok, ya ƙara da tambaya, zai iya kawo mota ya sake yankawa? To akwai rashin kulawa gaskiya. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da mu kyautata, kuma annabi ya mana misali ya ce hatta a lokacin yankan dabba mu kyautata. Wannan kyautatawa da annabi yake mana umarni da ita, ai ba wai ka wasa wukar ba ne kawai. Idan ka yanka dabbar, ka riƙe wannan dabba har sai rai ya fita. Yana daga kyautatawar. To sai zama baka riƙe dabbar ba, kana cire kan kawai ka tafi ɗaki abinka, ba ruwanka. So wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne, amma dai bai shafi ainihin dabbar ba. A ka'ida ta sunna, idan aka yanka dabba da wuka, ya riga ya yanka, ya yi bismillah, to wannan kaza ta tafi, ya ƙyale ta, in ta gama shawagi ta faɗi, sai a ɗauka a fige a sa a tukunya. Me dalili? Saboda ai abin da ya kashe ta yankansa ne, komai daɗewa dalilin yankansa ta mutu, kuma ya yi abin da aka ce ya yi, shine ya ce bismillah. Ihsani ne bai yi ba, shine riƙe ta kafin ta mutu. Kuma ko da zai sake sa wukan ya sake yankawa, wannan bai haramta nama. Za ka ga wasu malamai na magana cewa wai in aka daga wuka aka mayar, nama ya zama haramun. Babu hujja sa hadisin manzon Allah. Wannan yana Kitabul Mughni, mujalla na 13, shafi na 66,